Ya zama abin zargi, a riƙa cewa wannan kun ganki wato mara haƙuri ne, dalilin rashin haƙuri aka zo mara haka. Dalilin wannan abu da ya samu Annabi Yunus kuwa, wato wa'azi yake, yana wa jama'ar wa'azi, yana masa wa'azi amma ba sa yadda. Kullun ya wa'azi da daddare, ya wa'azi da rana, amma aikin lalatar kullun karuwa yake. Daga nan sai ya roƙi Allah ya ce, Ubangiji, ni wannan abu da mutanen suke, na yi wa'azi, na yi wa'azi sun ki yarda, to ai gara ma rabu da su, kar azaba ta same su ta zo ta haɗe da ni. Yayin da ya fita ɗin nan, amma Ubangiji bai ce mara ya fita ba, domin su annabawa Ubangiji wahayi yake musu, in za su yi abu Allah aiko musu yake, in su bar abu ne Allah aiko musu yake, in su faɗi wani abu ne Allah aiko musu yake. To shi ba a yi mar wahayin ya fitan ba, sai ya ce zai fita. Yayin da ya fitan nan ya tafi, sai ya je bakin kogi. Da ya je bakin kogi yana zuwa ga jirgi kuma ya zo gacin za a tafi, an gama lodi. Sai ya shiga ciki. Da ya shiga ciki malam, ana tafiya, ana tafiya, da zuwa tsakiya jirgi ya je tsakiya inda zai tafiya, sai jirgi ya jirga dama, sai jirga hagu, zai kamfaci ruwa ya nutse kuma. Sai masu jirgin suka ce kai, a tsaya. Sai aka tsaya, aka tsaye da jirgin. Suka ce mun tambaye ku jama'a, a cikin taron nan namu in akwai wani wanda ya yi wani aikin sako ya saba mahalicinsa to ya faɗa. In ba haka ba jirgin nan zai nutse da jama'a gaba ɗaya. To waye zai ce shine jefa shi za su yi a ruwan? Kowa sai ya shiru. Aka rasa wanda zai magana, sai aka ce to tunda ba za ku faɗa ba, bari a yi ƙuri'a. Sai suka rubuta ƙuri'a, wato duk aka naɗe takardu, aka naɗe su farare, aka yi guda ɗaya cewa wanda aka yi mata alama cewa wanda ya ɗauke ta shine mai laifin. Suka naɗe can ba wanda ya ga abin da suka yi. Sai suka zo suka zube, suka ce kowa ya ɗauka. Kowa sai ya ɗauki guda ɗaya cikin abin da suka yi ƙuri'an nan. Kowa ya ware tasa, kowa ya ware tasa. Annabi Yunus da ya ware sai gashi mai alamar mai laifin ne. Suka ce ashe kai ne mai laifi bawan Allah, ba san shi ba ma fa. Ashe kai ne da laifi zaka sa a halakar da jama'a gaba ɗaya. Da suka kama shi ma da sai suka jefa a ruwan. Suna jefawa sai kifi ya haɗe shi. To shine aka ce wato yayin da kifin ya haɗe shi, da ya ji zafin kifin ya shiga cikin hanji, ya ji ƙuna da duhu ya kama shi annabi Yunusa. Yayin nan sai ya ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimina. Sai kama subhanallahi subhanallahi, saboda darajar wannan addu'a da yake faɗa, kifin malam sai ji kamar gobara aka saka mara ya rasa inda zai tsuguna a ruwan malam, ibn dimanan ya bin dimanan, sai gashi nan waje. Malam da zuwansa gefe sai ya takura, sai ya aman annabi Yunusa a nan a bakin gaba a waje. Da jefar da shi a gun malam har jikinsa ya dafu saboda wahalar kifin, kunan cikin kifin har jikinsa in ka taba sai fata ta faɗi. To yayin nan saboda addu'an nan da ya ta tuba ya ce ya tuba ɗin nan, sai Ubangiji ya fito da wata itaciya, wato kamar misalin dimar rafi ɗin nan mai kama da tumfafiya. Ya zo itacen sai kewaye shi mar inuwa ga baki ɗaya. Allah ya aiko da wata dabba wacce ake cewa Allah an ce barewa ce. Sai barewa ta to malam wacce take da jego, sai Allah ya kawo ta, annabi Yunus yana nan a kwance inda kifin nan ya amara ba iya motsi. Malam sai ta zo sai ta ware kafafunta a daidai kansa, sai ta sunkuya ta tsuguna, sai kama nonon ya ta tsotsa ya ta tsotsa sai ya koshi. Sannan in ya koshi sai ta tafi, sai wani lokacin sai ta kuma zuwa. Haka dai yana shan iska yana shan iska, kuma ga inuwan nan rana ba za ta dame shi ba, Allah kuma ya kiyaye shi har ya warware sarai kuma. Sannan ya ce Ubangiji Allah na tuba, ba zan ƙara yin haka ba. Sannan sai Allah ya ce to koma cikin jama'ar da ka baro, inda ka toba da izini na ba, koma gurin. Sannan annabi Yunusa sai kuma koma wa'azi can gurin mutanen nan na da. Ka gani shine aka ce bayan wannan zamanin mutum 100,000 ne waɗanda yake wa'azin. Ka gani, Allahu akbar. Shine ba sana ila mi'ati alfi na yaziduna. To duk ije ku Allah da ya taimake shi malam, mutanen nan gaba ɗayan su da ya sake musu wa'azi duk kuma sai suka yi imani suka zama yan aljanna. To shine Allah ya ce da annabi Muhammadu ka ɗauki haƙuri, kar kai gaggawa kai musu wata mummunar addu'a ko ka ce za ka fita, yi zaman ka, ka kuma ta yin wa'azin. Allahu akbar. To me kace?
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Amma shi annabi Yunus ɗin nan da ya addu'a ya tuba ga Ubangiji ya kama tasbihi, Allah ya ce sai na karɓa addu'a sa na ji kansa, sai tabahu. Sannan Allah ya ce na zaɓe shi, Ubangiji ya zaɓe shi da annabci, faja alahu min salihina. Allah ya sa shi kuma cikin kyawawan annaba mafiya kyan aiki kuma. Allahu akbar. To me kace?
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Ubangiji ya ce, ya Muhammadu, allazina kafaru, waɗanda suke sun kafircewa Alƙur'ani, wa in yakadu, yayin da za ku sunce ka suka zo kusa da kai kana karanta Alƙur'ani, la yazliqunaka. Allahu akbar.
Zaka ga suna zazzare ido, bi absarahum, suna zazzaro ido suna kallon ka yayin da kake karanta alqur'ani. Yanzuruna ilaika, suna kallon ka nazaran shadidan, kallo mai tsananin gaske, ya kadu an yi sara'uka, wato saboda kurukuru da ido da suke zuba maka ya Muhammadu in kana karanta alqur'ani, har ma kallon ya kusa ya kada kai a ƙasa saboda idan su, domin idan mutane abu ne mai ƙarfin gaske, domin ita mai ta kanta ita take. Ka gani wasu kuduka an makanika, yawan zare ido da suke kallon ka ya Muhammadu in kana karatun alqur'ani har ya kusa ma ya kada kai daga kan gun da kake zaune. Lamma sami'u zikira, a koda yaushe sun ji karatun alqur'ani, wa yaquluna hasadan, amma duk da wannan sai suna yin magana ta kushe annabi da kushe karatun annabi. Sai ce masa innahu la majnun, a dan gidan Abdullahi kuma ya haukace, bi sababi alqur'ani allazi jabi, saboda alqur'anin da ya zo yake karanta ya ce ai hauka yake, bai san ma abin da yake faɗa ba. Wa ma huwa, Allah ya ce alqur'anin nan wato bai zama ba illa zikirun face wa'azi ne, shi alqur'ani wa'azi ne ba hauka ba ne, lil alamin, ga mutane gaba ɗayan su da aljanu. La ya dasu bi sababil junun, kaga kuwa ai wa'azi ba a karanta saboda hauka. Allahu akbar. Wato an ce wannan aya ita wa in ya kadu ɗin nan zuwa ƙarshenta shine aka ce falaisal muradu annahu yusibunahu bi aynihim kama yusibul aynu bi aynihi ma yujibuhu. Wato kallon da suke wa annabi da Allah ya ce masa saboda zazzara ido kamar annabi ya faɗi daga gun zaman sa, a'a ba ana nufin za su cutar da shi bi ainihim da idan dinan ba ne, kamar yusibul ainu, kamar yadda shi mai shine mai kandun baka yake cutarwa bi ainihi da idansa, ma yujihu abin duk da ya bashi mamaki, in ya kwara ma ido sai ga abin ya cutu kuma. Allahu akbar. Wa innamal muradu, abin da Allah yake nufi da cewa suna zazzara ido, zara idan kamar ya kada annabi da kan gun zaman sa, annam yanzuruna ilai nazara shadidan bil adawati wal baghdai, wato suna kallon annabi kallo mai tsanani saboda kin annabi da kuma fushi da annabi. Wa hadha ma mashal mufassiru alai wa qila, wani kaulan an ce aradu an yusibuhu bil aini, ashe wai zuba mar idan da suke wai simar maita ne, so suke in yana karatun kowa sai kura mar ido, kowa yayi wotsa tsuba tsubansa na tsafi, sai a zo a zuba annabi ido wai maita ta kama shi ya faɗi daga kan karatu, da niyyar abin da suke kenan. Allahu akbar. To wata rana an ce fa nazara ila qaumin min Quraish mujarrabati isabatuhum fa samahu Allah. Kaji an ce wato wani ba quraishi a cikin mutanen da suke kewaye annabi in yana karatun alqur'ani, wanda yake gwanin maita ne shi wannan ba quraisha, ya san tsatsuba tsatsube na maita, in ya hada wato duk mutumin da ya zuba ido sai ya in bai mutu ba zai yi mummunar cuta kuwa. Da ya je ya haɗa tsatsubar sai da ya bari annabi ya zo ya zauna yana karatu, malam sai ya zo ya kallaci annabi, da dai ya zuba masa ido yana niyya da sun haɗa ido mai ta kamo shi ya faɗi, fa asima kullahu, sai Allah ya tsare annabi. Wa ma hu min ainihim, Allah ya kiyaye shi daga maitar tasu kuma. Falam tu asar fihi, wato abin bai tasiri ba maitar. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka. Wa zakara ulama'a, malamai sun ambata annal aina kanat fi bani asad min al arabi, akwai wata kabila a cikin larabawa ana ce mata bani asad, ka gani a cikin su maita ta faru. Wa kana idza arada ahadun minhum an yusiba ahadan fi nafsihi aw malihi, ka gani su kuma yadda suke tasu maitar, idan ɗayan su ya niyya zai cuci wani mutum a cikin ranka zai cuce ka ko a lafiyarka ko a dukiyarka, idan ya niyya zai shi wannan ɗaya daga cikin bani asadin mayin nan, jawa'a nafsahu salasata ayyamin mutawaliyatin, kaji sai ya kici ya kisha sai ya kwana uku ba ci ba sha in zai maitar. Suma ya ta'arralu lil ma'ayun aw malihi, sannan yunwan nan ta kwana uku na jikinsa sai ya to gurin wanda ya niyya ya wa maitar ko dukiyar da zai wa maitar. Fa yaqulu ma ra'aytu aqwa minhu wala shaja'u wala akbaru wala hasanu fa yulikul ma'anu. Kaji yadda yake idan ya zo ya same ka bayan yayi niyya zai maka maitar ya kwan uku bai ce bai sha ba, to sai ya to wajen ka sai ya ce kai wane ni ban taɓa ganin mutum mai ƙarfin ka ba, ban taɓa ganin sadauki kamar ka ba, ban taɓa ganin ƙaton mutum kamar ka ba, ban taɓa ganin kyakkyawan mutum kamar ka ba. To da ya gama maka wannan, yana gama wannan magana sai mutum ya faɗi ya mutu. Kaji yanda yake mai tasa kenan. In dukiya ce kuma ya ce ni ban taɓa ganin dukiya kamar ta wani ba, yana gama lissafinsa yayin da aka gama malam sai gobara ta ƙone wutar gaba ɗaya saboda tsananin maitarsa. Allah ya kiyaye mu. Allahu akbar. To ka gani wa hadhihi aya, ita wannan aya tanfa'u kitabatan, takan yi amfani a rubutawa wa qira'atan da kuma karanta lil ma'ayun ga wanda aka ce wato ma'i ya kama shi. Fala tadurruhul ayn, to maita ba za ta cuce shi ba. To jama'a kun ji, in mutum ya ji mutum baya da lafiya ana raɗe raɗin maye ya kama shi, to a rubuta masa wannan aya Daga wa'in ya kadu zuwa sura. Idan an rubuta a bashi ya sha, sannan kuma a riƙa karanta ana tofa masa, Allah zai bashi lafiya. To Allah ya ba mu lafiya. Allahu akbar. To me kace?
سورة الحاقة مكية وهي 52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحاقة ما الحاقة.
Alkiyama wacce take yahiqu fiha ma ankara min al-ba'th wal hisab, wanda abin da ake musu na tashin alkiyama da caji aikin bayi, za a ƙirga aikin mutum daga cewa ɗan shekara 18, ran da ka shekara 18 za a yi maka littafin ka daban. Aikin alheri wanda ka aikata misalin girman masallacin nan sai a rubuta, misalin ƙwayar zarra sai a rubuta, haka kuma sharri yake daga shekara ka 18 har ran da za ka mutu. Wal jaza'i, haka kuma za a yi sakamako ran tashi alkiyama, abin da ka cuci wani, ko da riga ya sa gaba a baya kai ma dariya sai an saka maka, ko da hula ya sa a karkace bai sani ba baka ce wani gyara hularka ba, inda ya kai masa dariya dan mugunta sai an saka mara nan. Allahu akbar. To wane ne ya sanar da kai girman wannan lamarin wannan rana ta alkiyama?
وما أدراك ما الحاقة.
Wane ne ya sanar da kai wannan alkiyama mai tsananin abin tsoro mai lamari babba?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Ubangiji yana ba mu labarin kafiran da suka wuce karmi aiki irin nasu. Yace Samudawa da Adawa sun karyata da wannan tashi alkiyama, suka ce in an mutu ba za a tashi ba, kowa yi abin da ya ga dama. To me kace?
وأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
To sau Samudawa dai da Ubangiji ya nufin zai ɓadda su saboda karyata annabinsu wanda ake ce masa Salihu ɗin nan. Ubangiji ya halakar da su ne da tsawa, ita ce ɗagiyatu mai halakarwa. Tsawa aka yi musu malam, kowa ya ji tsawa sai ya durƙusa akan gwiwarsa matacce. Allahu akbar.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Amma su Adawa kuma waɗanda suka karyata annabinsu annabin Hudu, ya faɗa ba su yarda ba, ku yi kaza ba su yi ba, ku bar kaza ba su bari ba. Fa'uliku su kuma an halakar da su ne birihin, wato da iska sarsarin mai tsananin ƙara, ita ma iska ce mai tsananin ƙugi, a fiyatin wacce take mai ƙarfin gaske ita wannan iska. Allahu akbar. To me kace?
سخر عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Allahu akbar. Wato ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce annal murada a ɗin nan, ai wai cewa ita wannan atiyatin, wato ita iskan nan wacce ta zo ta halakar da su, ala khizaniha, an fito da ita ne daga taskata, fa kharajat bila kailin wala wazani. Kaji iskar da za ta halakar da su din, wacce za ta halakar da waɗannan adawan masu kafirci, wato domin an fito da ita daga ɗakin iska, aka ɗebo iska ba auna nauyinta ba, ba auna iya yawanta ba kuma. Lima fil hadisi, saboda abin da ya zo cikin hadisin manzo Allah, ma arsalallahu sunatan min rihin, Allah bai taba aiko wata iska ba illa bi mikyalin, sai an auna yawan tukuna sannan aiko ta. Wala qadaratan min ma'in illa bi mikyalin, dugon ruwa ɗaya ba zai faɗo ba daga sama sai Allah ya auna shi da nauyinsa da yawansa. Illa yawmu adin, sai ranar halakar da Adawa, wa yawmu Nuhin, da mutanen annabi Nuhu. Fa innal ma'a yawma Nuhin daga alal khaza'in falam yakul lahum alayhi sabilun. Wato ran da za a halakar da mutanen annabi Nuhu da suka ki gaskata shi ɗin nan, ya ruwan ya shishigi akan taskar, ya dinga fita, ya dinga fita har ya gagara kuma a auna shi, saboda Allah ya ce ya fito. Kamun mala'ika Mika'il ya ce a aune, haba ruwa ya ji maganar Allah tuni ya kwararo, ya fi ƙarfin au. Allahu akbar. Su kuma an ce wa inna riha, ita kuma iska yau ma'adiran da za a halakar da Adawa, a tat alal khazani, wato ta daga ta shishigi ta wuce wannan taskata ta, falam yakun alayhi sabilun, ta dinga gurawa sama saboda Allah ya ce ta je. Malam masu awon iska suka rasa yadda su auna ta, haka ta zo ta same su. Malam Allah ya hore iskar, ai dinga aiko ta, ya dinga aiko ta wannan iskar kan waɗannan adawan, sai da aka samu dare ana gura musu wannan iskar, babu sanyi ko misalan za su a cikin ta. Duk abin da iska ta bi ta kansa dama sai ya ƙone. Allah kiyaye mu. Adawan nan kuma malam ni'imar da Allah ya ba su bai ba wani kamar sa ba, domin ba ade guda ɗaya, an ce ba ade guda ɗaya, wato idan yana son zai ɗaki sai ya tambaya ce a ina duwatsu suke. Idan aka gaya masa inda duwatsu suka fi yawa, sai ya tafi da gatarinsa da abun gogewarsa, yadda ka ga masa saki na sassaƙa misalin kota ko muce tukin tuwo, haka ba ade zai tafi ya samu dutse ya dinga Sassaƙa, yana sara, yana gogewa, yana yi. In yana son ɗaki hawa huɗu, malam sai ɗakuna da rumfa, ɗaki da rumfa da windo da sararin ƙofar gida da sararin cikin gida, duk a dutsen guda ɗaya zai. In ya gama sai zo ya ga ƴan uwan, sai ya je a ɗauko ajiye masa kawai, an gama kenan. In ka jana wani gino da bulo da siminti ba ƙarfi kenan. Dutsen gaba ɗaya za su lalake su abin da suka ga dama kuma su ɗauko su ajiye saboda ƙarfin da Allah ya ba su. Adawa an ce ƙirjin mutum ɗaya daga cikinsu daga wannan kafaɗa zuwa wannan ana yin kamu 40 ne ƙirjin na adawa. Kuma ba'ade saboda yawan shekara, an ce a zamanin nan in mutum ba'ade ne sai ya shekara ɗari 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 gida uku, to ya balaga kenan, sai ya ce wani ya isa aure, sai a so mazancan a yi masa aure. Shekara 300 balaga su kenan. To ya kaga wannan ni'ima? Shi yasa suka kangare. Sannan bayan wannan an ce sai a shekara 40 zamanin adawa ko da tsuntsu ba ga gawarsa ba. Balle mutum a ji labari wani ya mutu shekara 40, an ce sun taɓa shekara 40 ba su taɓa jin labarin mutuwa ba. To ya kaga wannan aiki? Amma duk da wannan ni'ima, a maimakon su ji tsoron Allah ga mai musu wa'azi, sai suka ce duk abin da yake faɗa ma ƙarya ake. To da Allah ya tashi nuna musu iska malam da ta zo ta dinga kugi a bakin iya ƙasar, tsakanin sama da ƙasa iska take kugi sai da ta kwanta takwas tukuna. Suka ƙeƙashe malam kamar ba taɓa sa musu jini a jika ba. Allahu akbar. Wato ranar an ce da asuba iska ta zo ran Laraba, sauran wato watan Shawwal yana da sauran kwana 8 ƙari, wannan iska ta same su. Allahu akbar. An ce a cikin wato ƙarshen sanyi kuma, sanyi ya kusa fita, wannan iska kuma ta zo. Da haka kaga duk lokacin da sanyi zai fita mutane sun dinga rashin lafiya kenan. Allahu akbar. Fatar alƙawma yayin nan malam da iska tana ƙugi, kana ganin mutanen adawa fiha cikin iskar sar'a, ga sunan malam a kwankwance an jefar da su. Annan mu ajazu na kalin, sai ka ce wani kututturan dogon dabino da kan ya karye, gindin ma ya karye saboda tsawo. Dabinan kuma a same kawuyatin wanda yake kayayye babu ganye a jikinsa, kuma haka zaka ga ba'adi. Domin ba'adi an ce wani in ya faɗi ya mutu, da a ce za a bashi a gurin, to ba inda za a samu ya makabari, sai dai waɗannan siyanka su binne wajen su, waɗancan siyanka su binne wajen su. Inda ya faɗo ma gida ka janye ka je ka binne kawai. Ka gani saboda girman su. Amma ka ga maimakon su gode Allah, ina malam sai sako kuma iri iri. Allahu akbar. Fa tara lahum min baqiyatin, yanzu kuwa ka ga wani sauran abu wanda ya wanzu a cikin su? Ba abin da ya wanzu sai labarin su. Kuma kace
وجاء فرعون وما قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Fir'auna shi ma ya zo, wa man qablahu da waɗanda suke gaban Fir'auna, kamun ya zo ma an yi waɗansu, sannan shi ma ya zo da kansa ya kama irin nasa kafircin, ba irin na waɗancan ba, shi kuma irin nasa daban. Domin shi Fir'auna su adawa ba da awar rububiya suka yi ba, wato su kuma irin saban su daban. Samudawa su ma ba irin da'awar rububiya, amma Fir'auna shi babban laifinsa cewa shine Allah, ya ce shine Allah, ga yanka mutane kuma, yanka mutane gun Fir'auna da boka ya gaya mar ya ce za a yi wani wanda yake za a haife shi a ƙasar, amma saboda shi sai ya rasa sarautarsa, bayan rasa sarautar ma sai ya rasa rai. Yace ai ko ba a yi ba. Sai aika sarakuna malam aka dinga naɗa mata waɗanda suke masu shiga gidaje, kullum sai sun shiga gidajen bakin ƙasar da yi mallaka, a duba mai ciki a gani cikin ta wata nawa. Ai daga nan suka samo irin abin da ake cewa awon ciki ɗin nan. Yanzu ba gana yi ba, yanzu in ka amince da su dama sai a ce wai cikin matar ma, wani matan ma sai ta zo masa ta ce ai an ce saura sati kaza zan haihu. To yanzu kai da aka zo aka gaya ma Ubangiji ya ce ba wanda ya san ran da za a haihu, ba wanda ya san mace ce ko namiji a cikin cikin mutum. To kai aka zo matarka an gaya mata satin gaba za ta haihu, kai kuma ta zo ta gaya ma, ita ta yadda kai ka yadda, to kun kare ta alqur'ani ko? Allahu akbar. Ka gani, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan aka ce ko? To wato mutum ya ce ga abin da zai gobe ba ya ikon ya sani. Haka abin da yake cikin ciki, mace ce ko namiji, za a haife shi ko ba za a haife shi ba, ɗaya ne ko biyu ne, yaushe zai haihu, zai kai watanninsa ko zai wuce, banda Allah ba wanda isan wannan. Sai mukiya Allah su ce da kai sun yi wani abu, su gaya matarka, sai tana ta munna wai watan gobe za ta haihu da kwana kaza, kai ma ta zo ta gaya maka yadda. Ka gani? Allahu akbar. Nasara Allah ya kiyaye mu da sharrin sa. To kai yanzu banda sharrin nasara, ka taba jin a ce mace da ranta da lafiyarta ba wata larura take ba? Eh? Matarka Ba ta wani larura, ciki ne Allah ya bata, sai ka ce wai kullum ta tashi ta tafi asibiti, me za ta yi? Ashe ina cewa ɗakin magani an yi shi ne don marasa lafiya. Ana yin ɗakin magani don mai lafiya ne? Ai don marasa lafiya aka yi. Idan an ji ba lafiya mutum ya tafi ya karɓi magani. A'a, kuma shi kenan an samu gurin gantali inda za a ɓata sunnar auren. Kullum ta ce za ta asibiti ta tafi zina. Daga nan ta wuce ta je ta zina da wanda take so. Dama akwai wanda take so bata samu dama ba. Ka ce tafi asibiti. Da ran tafi da lafiyanta. To na ji idan ka ce wai wannan za a bata magani ta haifi ɗan ne, to kai waye ba da magani aka haife ka nan da shekara 40 da suka wuce? Ashe ba sai larura ta faru ba sannan a tafi. A'a, kuma an mai da aure abin banza, matar aure tana ta yawo dare da rana badakar badakar, an zama kamar nasarawa. Allah ya kiyaye mu. Wannan irin lamari sai dai kuma Allah ya gyara shi. Zuwa asibiti halal ne, ya halatta aji, amma akan larura. Idan larura ta kama inda duk magani yake, ya halatta mutum ya ji. Amma haka ba gaira ba dalili, mata sun ki Allah, maza ma sun ki Allah. Saboda ba ma duba abin da shari'a take cewa da mu. Akwai da yawa inda yake mutum ya san abu ga yanda yake, amma saboda son zuciya sai yake. Kaga a ya halatta mutum ya sai maganin nasara ya sha in yayi, ya halatta ka je ya maka maganin in ya sani, domin shi sanin magani ilimi ne daban, wanda banda wanda ya shi ba wanda ya san shi. Amma mace dai a mai da ita abin sayarwa, daga ciki an ce wata ɗaya ta dinga yawo kenan, ta dinga yawo kenan, to su suka yi mata cikin. Ai Allah ne ya cikin. Idan mutum aka zo haihuwa, haihuwan sai je su taimaka, su kuma su aje wannan, ai taimako ne, su taimaki jama'a dan cewa ba a je ba su kuma su taimako, dama amfanin magani kenan. To ka gani yanzu ba haka ba ne. Allah ya kiyaye mu. Namijin ma wani shi zai ba ta shawara, ai sai ki tafi asibiti ki riƙa zuwa, shikenan ta samu hanyar yawo. Wata da za ta tafi asibitin, in ka bi ta ba za ka samu ta je asibitin ba, sai ta gama gantalinta ta je asibitin, ko kuma daga gun asibitin ta zarce gantalinta kuma. To ka gani wannan mutum shi ya cuci kansa dan ba sa shi aka yi ba. Allah ya kiyaye mu. To.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Shi Fir'auna da ya zo ya da awar rububiya da waɗanda suka wuce kan Fir'auna ya zo da irin nasu saɓan, da kuma mutanen dawan kaba, mutanen mutafikatu, wato mutanen garin da ake cewa Sazum, su ma sun saba Allah da barbaran maza. Shine yanzu ya dawo kuma yanzu maza ma suna ta barbaran maza a yanzu ma sai ka ji an ce wane ma ne, wane ma ne. To ka gani irin wancan abin da Nasara ya bullo da shi a sake yi. Su Nasara ma a ƙasar su har aure suke ɗaura namiji da namiji, haka na ji an ce. To ka gani kowanne cikin waɗannan ya zo da saɓon Allah bil khadi'ati, da kurkure aikin da Allah bai ce ayi ba suke yi. Ka gani, Allahu akbar. To me kace?
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Kowace kabila daga cikin Adawa da Samadawa da mutanen Fir'auna da mutanen Annabi Lutu da sauran kafirai, a saura rasul rabbahum, sun saɓi aiken ubangijinsu da ya ko annabi ya ce ku ce ayi kaza a bar kaza, sai suka ki. Fa kaza mu aka zata rabiyatan, a Ubangiji ya kama su kami irin wanda yake mai tsananin gaske, ba za su kwashi ba. A yanzu hakan ana saban Allah, ka gani malamai sun ki cewa komai, sun yi shiru da bakin su. Malamai su za su gaya sarakuna, su sarakuna aikin su wato ƙarfi, aikin basarake kenan ƙarfi. Wato yana Allah ya bashi mulki, dukkan mutum kangararre in an haɗa da sarauta sai ce maganin sa, domin suna yi da ƙarfin su, ƙarfin ikon Allah ne. Ka gani, to su ne masu maganin lalatacce. To su kuma malamai su ne za su sanar da sarakunan cewa abu kaza musulunci bai yarda da shi ba, abu kaza Allah ya ce kar a yi shi, abu kaza nan da ya kullo bai dace da musulunci ba. Aikin malamai kenan. Dan su ba za su iya maganin abin da ƙarfi, dan ba su da ƙarfin mulki. Su sarakuna kuma su da ƙarfin mulki. Abin da ya gagari talakawa kuma wanda za a taimaki musulunci, a gaya wa tajirai wanda Allah ya ba su dukiya cewa abin nan kaza kaza sabon annabi suka yi, kaza kaza sabon annabi suka yi, kaza kaza manyan mumine suka yi na da, amma ba zai yi ba a yanzu sai da dukiya. Ya kamata ku ba da ƙoƙarin ku, wannan mai kuɗi ya ka kaza, wannan mai kuɗi ya ka kaza, ya ga an tabbatar da magana Allah. Wannan shine abin da za a yi. Amma duk waɗancan kafirai da suka wuce, kaji sabawa abin da manzo ya zo ya gaya musu daga Allah shine ya ja musu musiba. Allah shi kiyaye mu. To.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Ubangiji ya ce mu lamma daga ma'u, yayin da ruwa ala ya ɗaukaka fauka kulli shay'in, wato Ubangiji ya ce yayin da ruwa ya sama ya wuce dukkan abin da mutum yake gani a duniyan nan, ruwan tufa na kenan. Hamalnakum, Allah ya ce haba ƴaƴan Adamu, ku bi Allah mana, yayin da ruwa fa ya mamaye duniyan nan, Ubangiji ya ɗauke ku, ya ɗauki iyayenmu da kakanninmu, idan tumu fi asalabihim, domin mu yayin muna cikin tsatsan su, muna kamar a cikin alamin zar. Allah ya ɗauke mu fil jariyati, cikin jirgi wanda yake mai gudu a cikin ruwa. Amala Nuhun, wanda Nuhu ya sassaka shi, wana ja ya tsira da jama'an nan.
Wa man kana ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi biya cikin wannan ruwan. Wa gari kalbaku na sauran kafirai ku duk suka nutse suka halaka. Allahu akbar. Wannan ruwa malam ya kai inda ya kai. Ubangiji ya ce ruwan ya yi sama da kowane abin halitta, domin ruwan da ya soma bullowa daga ƙasa, ƙasa na fitarwa, sama na tsiyayarwa, sai da aka ce da itace da dutse komai tudun su sai da ruwan ya wuce su. Wato aka ce akwai wata mata da Allah zai ji kan wani mutum wanda ya ki bautawa Allah, da Allah ya yi ji yaran nan. Domin an ce idan ana yin cewa Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza, aka yi kunnan uwar shegu ba a aiki da abin, Ubangiji na gani sanar tadrujuhum min haythu la alamuna. Allah ce da sannu sannu zan kama ku ta inda ba kwa su. In dai ana saban Allah, Ubangiji kuna ganin ya shiru bai ce komai ba, to ran da ya kama ba ruwansa da tausayi, kuma Allah baya tausayi. Wato ran ruwan tufa na ji an ce akwai wata mata da ruwan ya soma yana yi yana yi, malar ruwan da ya kai iya gwiwata, ta rasa inda za ta shiga, ta tafi tana gudu, inda duk ta je ruwan karuwa yake, har ya kai malam tana da yaranta tana jan su a hannu, malam ruwan ya kai ga iya gindinta, malam matar tana da goyo a bayanta, ruwan ya kai da ita da goyon har ya kai iya kafaɗa ta zai nutse goyon, sai ta kwance goyon sai ta ɗaga shi a hannunta, tana nan ruwa malam sai ya kai iya wuyanta, tana nan tana tafiya malam tana neman gudu, ruwa ya kai iya bakinta, tana ta ɗaga yaron sama da hannu biyu, malam har ruwan ya nutse ta gaba ɗaya, amma malam bata faɗi ba saboda tausayin ɗan, sai da ruwan ya nutse hannayen ya je kuma ya nutso da ɗan gaba ɗaya saboda aikin Allah. In Allah ya riga ya saukar da azaba kan an ƙi bin umarninsa, wallahi Allah baya tausaya kowa. Dama Allah baya tausayi sai dai jin kai. Saboda haka abin da kuka ga ana yanzu nan, wanda duk Allah bai yarda da shi ba, kar ku ce bari yayi. Allah na nan sane da wannan abin. Ran da ku Allah ya wayoyo da shi, kowa ya taba ya ji. Da wanda yake yin da wanda baya yin gaba ɗaya za a haɗe. Kar mutum ya ce ni ba na yi ba ruwana da ruwanka, ai kana da ƙoƙarin da za ka yi ka hana, baka hana ba. Saboda haka jama'a mu kiyaye kanmu, kowa ya ba da ƙoƙarinsa akan addinin nan, mu bashi ƙarfi. Idan ku an sake to lalle za a waye gari a hali irin na waɗancan mutanen, Allah ya kiyaye mu. To me kace?
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Ubangiji ya ce ya tsayar da mu a jirgin Annabi Nuhu, ya nutsar da kafirai domin ya sanya wannan tserarwa wato ta zama lakumu ta zakiratan, wa'azi ce gare mu, cewa kai mumini an bar da kafiri an barka, to ai sai ka ba da gaskiya da Allah, kai wa Allah godiya, ba kuma ka ce za ka yi irin aikin waɗancan kafiran da aka nutsar ba. Wata iya uzunin wa'iyatun, idan a cikin ku akwai kunne mai jin wa'azi to ta kiyaye wa'azin nan, ta bi Allah. To me kace?
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Eh, Ubangiji ya ce yayin da muka yi busa a cikin ƙaho, busa guda ɗaya ta farko, da fasali saboda hisabi bainal khala'iqi, tsakanin abin halitta, wayya saniyatu da busa ta biyu kenan.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Wa umilatul arab, rannan za a ga ƙasa rufi'a ta ɗaukaka, an ɗauke ƙasa an naɗe ta, wal jibali kaga dutse ya tashi yana yawo kamar iska saboda tsoron Allah. Yanda ka san auduga iska na kaɗa ta haka zaka ga duwatsun duniya sun rasa inda za su tsaya saboda tsoron Allah a rannan. Ba ta mutum ake ba dama. Dutse ma rannan dubi irin ƙarfin dutse, wallahi sai ya sheke ya zama yadda ka san auduga ya tsakanin sama da ƙasa, yana jin tsoro. Allahu akbar. Shi dutsen ma a rannan fa dukkata an dandake shi ya zama gari, dukkatan wahidatan, magana ɗaya da zai masa dutse ya zama gari kuma. Allah ya matsawa malam dutse sai ya zama gari shi yake kamar ba a yi shi ba kuma. Allah ban tsoro. Sai kace?
فيومئذ وقعت الواقعة.
Ran da ga wannan abu ya auku fa alkiyama ta zo ta auku kenan. To
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
za ka ga an tsage saman nan an nan naɗe ta fayyar yau izin a rannan wahiyatun ta zama mai rauni kamar takarda sai a naɗe aji waje ɗaya.
والملك على أرجائها يحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Allahu akbar. Wato kaji waya mil wal malaku, za ka ga mala'iku kuma su ala arjaiha a sassanin saman, an naɗe saman sai mala'iku za ku riƙa gani a saman. Waya mil arsha rabbika, ana ɗaukan gadon sarautar Ubangiji rannan mala'iku sun ɗauka yau ma izin a ranar ta alƙiyama samaniyatun su takwas ne mala'ikun, ko ku sahu takwas suka yi na ɗaukan gadon. Yau ma to me kace?
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم.
Ku kama littafin ku, ku kama ku karanta. Allahu akbar. Shi ya karɓi nasa hannun dama, yana kowa ya karɓi nasa ya karanta. Domin karɓa a hannun daman ba a hannun wani za a karɓa ba, takardu ne in an gama taron daga sama suke towa daga ikon Allah takardun da kansu. Akwai waɗanda Allah ya yi musu cewa A karɓe su a hannun dama, dama kowa a hannun dama su za su nasa ne. Kowa tasa ce da rubutunsa ne, sannan sunansa ne, aikinsa ne na alheri da shari'a na ɗaki. Amma in ya zo duk dabaranka a hannun daman zai faɗa. Wanda ku aka ce a hannun hagun da zai miƙa hannun dama duk ta inda ya kai hannun ba zai faɗa ba sai a hagun ɗin. Wani kuma na hagun ɗin sai an murɗa hannun na hagun ya koma baya sannan a ɗaga sama ya karɓi takarda. Allah ya kiyaye mu. To.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Allahu akbar. Sai mutum ka ji ya ce shi mumini wanda ya karɓa a hannun dama ya ce ni dama tun a duniya na sani anni cewa ni mulaƙin hisabiya zan haɗu da wannan caji aiki na karatun takarda.
فهو في عيشة راضية.
Ubangiji ya ce irin waɗannan masu takardu a hannun dama fi ishatin radiya suna cikin rayuwa yardajiya ta Allah, Allah ya yarda da su, ya yarda da aikin su, Allah ya sa mu a cikin su.
في جنة عالية.
Suna cikin aljanna wacce take yarda madaukakiya, wato yarda da ake faɗa cewa suna cikin sun samu yardar Allah su muminai masu takarda a hannun dama ɗin nan, an ce wato lima da saboda abin da ya so ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annahu yaba suna ana tashin muminai fala ya mutuna abadan, in sun tayi daga wannan tayi ba za su ƙara mutuwa ba har abada. Ka gani, wa yasahuna fala yamriluna wa yasihuna, Allah yana ba su lafiya har abada ba za su kuma yin koda ciwon kai ba. Wa yun'amuna fala yarawna basan abadan, Allah na sa su cikin ni'ima ba za su ga tsanani ko ku cuta ko wani talauci ba har abada kuma Allah ya sa mu cikin su. To irin waɗannan ne fi jannatin aliyatin, suna cikin aljanna wacce take madaukakiya.
قطوفها دانية.
Abinda za a cikin aljannan nan na ni'ima daniyatin makusanci ne na tsaye daidai tsawonka, in kana tsaye dama itacen ya zo maka da reshe, dama itacen guda ɗaya ne wanda ake cewa tuba, itace ne guda ɗaya tal, amma dukkan gidan ɗan aljanna reshe ɗaya ya je na wannan icen gidanka. Sannan dukkan ɗan itace na duniyan nan da mai ɗaci da mai zaƙi da mai tsami da mai barci, duk ɗan itace iri daban-daban na duniyan nan yana nan a jikin reshe ɗayan, sannan kuma da wanda ba ka duniya ba ma yana jikin reshen. Sannan in kana tsaye a gidan daidai tsawonka ‘ya'yan za su zo, idan ka sunkuya su zo daidai sunkuyan, in ka zauna su zo daidai zaman, in ka kwanta kai reran sai su zo daidai reran din, sai ka ta ci da baka ma. Saboda ni'imar Allah, ai tashi ya tsinko din wahala ne, wahala ko an yi an gama a duniya. Ka ji ni'imar Allah. Allahu akbar. To me kace?
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Ubangiji yana ta ku ci wannan abinci na ni'imar aljanna, wa sharabu ku sha abin sha wanda kuka gani hani'an mai daɗin ci, babu makara ba ginsa, bima asalautum sakamakon abin da kuka aiko da shi ne daga duniya fil ayyamil khali cikin kwanakin da suka wuce na rayuwarku ta duniya.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
Amma kaga waɗanda aka ba su littafin aikinsu a hannun hagun.
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Za ka ji suna cewa su da kansu domin sun ga sun karɓa a hannun hagun suna cewa ya laita ni, mutum ya ce wayyo Allah na kai tona lam uta kitabiya, ina ma ba a bani wannan littafi ba. Allahu akbar. To.
ولم أدر ما حسابيه.
Kaji mutum na cewa lam adari, ni ban san ma hisabiya abin da za a caja a cikin wannan takarda ba, ban sani ba, ya ku sani shi ya aikata abin sa ai.
يا ليتها كانت القاضية.
Allahu akbar. To ya laita haka ji mutum da kansa ya laita ha yana yawo kai tan wannan mutuwa wacce muka yi wata daga duniya, kanat qadiyatin wacce ta kasance ta hukunta haɗuwar mu da wannan littafi. Yace kai to mutuwan nan da muka yi daga duniya, alqadiyatu li hayati wacce ta yanke rayuwata a duniya, in je in sha giya, in je in zina, in je gidan Suleiman mai dara mai tata, in dinga kyalkyala dariya har da tuntsirawa, in cinye dukiyar wannan, in ba da riba, duk abin da na ga dama shi zan. Mutuwa ta je ta yanke min daɗin nan, gashi yau ta bani wani littafi kuma ya jawo min a hannun hagun. Ya kwana in Allah ya kawo mutum wa zai kwato shi? Annabi fa Allah yake gaya wannan, ba wani yayi ba ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To me kace?
وإنه لتذكرة للمتقين.
Shi alqur'anin nan Ubangiji ya ce wallahi wa'azi ne ga masu tsoron Allah, ba ga kowa ba, sai ga masu tsoron Allah. Mara tsoron Allah ina ruwansa da wani wa'azi? To.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Allah ya ce hakika na riga na sani in ji Allah, anna minkum cewa a cikin ku ku mutane akwai masu karyata alqur'anin ai. Allah ya ce na sani kan mukazzibina bil qur'ani, waɗanda za a karanta alqur'anin su ce ƙarya ake, in ba su faɗa ba ma su aikata sun ƙaryata kenan. Wa musaddiqina akwai masu gaskatawa su ce gaskiya ne ko ba su faɗa ba kuma su aikata sun gaskata kenan. Allah ya ce na san akwai su.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Shi alqur'anin la saratun ka gani wato hasara ne alal kafirin ga kafirai izra izi Izara aw sawabal musaddiqina, da na sani ne ga kafirai shi alqur'ani, domin ran ta alkiyama za su ga sakamakon da aka yi waɗanda suka yarda da alqur'ani. In sun gani su ce da mun sani mu ma da mun yarda da alqur'ani. Wa iqabil mukazzibin, su ga irin azabar da za a yi wanda bai aikata abin da ya dace da alqur'ani ba. Kuma duk wanda ya aiki da abin da alqur'ani ba haka ya ce ba, ran ta alkiyama sai ya ci yatsan sa, yatsan ya tsinki. Wallahi sai mutum ya ci yatsa har yatsan ya gutsuri, ko zafi ba zai ji ba saboda azabar da ta dame shi. Allah ya mana sutura. Sai me kace?
وإنه لحق اليقين.
Shi alqur'anin nan gaskiyar gaskiya ne, gaskiya ne kuma ta gaskiya. To
فسبح باسم ربك العظيم.
Dum ya Muhammadu, ka tabbata akan tsarkake sunan Ubangijinka ya Muhammadu, kullum ka dinga subhanallahi bihamdi subhanallahi azim. Allah ya mana gafara. Alhamdulillah jama'a, za mu yi addu'a nan saboda dare yayi, sai Allah ya kai mu gobe. Fiye da yanda mutanen duniya suke da talauci. Walam nusahibhum, a duniya mu babu ruwanmu da kowa, su ne fatalakawan da ake faɗa. Wato mutanen gurin masu raina talakawan, masu wulaƙanta talaka, sai ce to Ubangiji mu a rayuwar mu ta duniya ba ruwanmu da talaka, tsantsamin sama muke ji. Domin ka san wanda Allah ya halakar da shi, in Allah ya bashi daula baya son talaka kuma. Domin an ce haka suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa to mu muna so mu riƙa zama wajen karatunka, in kana karanta alqur'ani mu muna son zama, su sarakunan Maka da mawadata, su Abuja da jama'arsa. Abin da yasa ba ma zama wajen ka yayin da kake karanta alqur'ani, kaga talakawan nan da suke kewaye ka, ga warin Dauda a jikinsu, ga karni, ga kuma rashin kyan kama, to idan mun zauna warin nan yake damu mu. Amma in kana so mu yadda da alqur'anin ka mu riƙa zuwa muna zama gurin ka, to sai ka sa mana rana daban. Yau mu zo mu kewaye ka kai kadai, ba wani talaka a gurin, sai mu manya manya. Idan yau mun zo mun kewaye ka, to shikenan gobe su kuma talaka su taru. Ashe sun yi niyya, yayin da suka yi wannan niyya manzo Allah sai ji daɗi, yana zaton za su imani in sun tarin nan ya musu wa'azi su shiga addinin musulunci, su manya manya. Manzo Allah sai kamar zai yadda kuwa, yayin nan sai Ubangiji ya aiko da aya ya ce ya Muhammadu kar ka yadda. Ashe niyya suka yi idan talakawan nan suka bar manzo Allah, domin su ne masu tsaron sa, su ala sifatu ɗin nan, su mutum 360 ɗin nan. Ran da suka ga ba guda ɗaya gun su sarakunan Maka da manya-manyan mawadatan makiya annabi da addini, ashe in ba ko ɗaya cikin talakawan nan an kore su, to da zuwa an sa kewaye annabi sai su kama shi da hannu su murɗe shi kawai. Abin da suka yi niyya kenan. Kuma za Allah ku saboda kwaɗayin su imani sai iya da zai haka ya ba su ranar su daban ta sauran talaka daban. Sai Allah ya ce kurka yadda in sun ba da gaskiya da Allah su hautsuna da kowa, ai kowa bawan Allah ne. Dan haka wanda kaga yana tsantsamin talaka ba mutumin kirki ba ne. Kaga kuma haka da suke Qurayshawa yayin da suka musulunta din ma, waɗanda suka musulunta, wai in za a je wato za a yi tawafi, ƙofar da talakawa suka shiga a cikin Maka da masallaci su ba za su shiga wajen ba. Sai ce kai bakar fata da talakawa ba ma son su, ba su da kyau, ba su da kyan kama, ga Dauda ga kaza. Ubangiji ya ce a fi ne to babu nan, ku shiga ta inda kowa yake shiga, abin da kuka yi na baya na girman kai kuma wasu daga sirrin ku nemi gafara Allah. Saboda haka duk wanda kaga yana kyankyami ana ware talakawa waje ɗaya, mawadata na ware su, sarakuna na ware su, to sun yi koyi da waɗancan da suka wuce. Abin duk da za a yi yanzu alkur'ani ya riga ya nuna mana da can ma an taɓa yi da na kirki da na lalata. Kun ji abin da za su faɗa da bakin su, su ce a duniya sun ware talakawa. Fa yaquluna ana rabbukum, sai Ubangiji ya ce ni ne Ubangijinku. Fa yaquluna na'uzu billahi minka la nushrika billahi shay'an marratayn aw thalathan. Allahu akbar. Ata inna ba'dahum lakada an yanqaliba fa yaqulu hal bainakum wa bainahu ayatan. Ka gani, sai su ce a ce musu yanzu tsakaninku da Ubangiji akwai wata alama ta cewa kun yarda da Allah, fa ta'rifunahu biha, wacce za ku san Allah da wannan alamar. Fa yaquluna, sai na'am akwai alama. Sai ku shafu an saƙin. Ka gani, wato sai jama'ar musulmi su yaye diga digin kawahunsu, fala buqaman kana sudu lillahi man min. To ka gani, wanda duk aka ce ya taɓa yin sallah saboda Allah hamsa salawatin nan ba zai saura ba min tilqahu nafsahu illa azina Allah bi sujudi, wala baqa man kana sujudu ittiqa'an wariya'an illa ja'alahu Allah zarahu tabqatan wahidatan. Kaji yayin da Ubangiji ya bayyana, da can sun ga Ubangiji da farko, to sai Ubangiji ya sake bayyana ba kamar yadda ya bayyana da farkon ba. Idan musulmi sun gan shi sai ya ce shine Ubangiji, sai su ce a ba kai ba ne. Inji sun mumine fa. Na'udhu billahi, muna neman tsari da Allah a ce ɗazu mun ga Allah ga irin yadda muka gan shi, yanzu kuma sake ganin Allah ba kamar na da ba, mun nemi tsari da Allah. Sannan sai Ubangiji ya ce ni ne Ubangijinku, ce ba kai ba ne. To yaya tsakaninku da shi ubangijin naku da kuma bautawa akwai wata alama da za a gane? Sai ce na'am akwai alama. Ina take? Ko Kowanne sai ya daga sawunsa, wato gurbin alwala. Idan suka daga wannan sawun, sai Allah ya ce to duk ku sujada ku gaida Allah din, kamar yadda da kuke a duniya yanzu ma ku yi. To yayin da suka yi niyya za su sujadar, wanda yake sallah a duniya dan kar a sare shi, da wanda yake dan kar a ce kafiri ne, da wanda yake yin talalatacciya ba dan Allah ba, in ya niyya zai sujada sai bayan sai san tsari ma. Sai bakin wanda ya yi sallah dan Allah shine a rannan zai samu, sai ya sa goshin sa a ƙasa. To su ne cikakkun ne, Allah ya sa da mu a cikin su. To kun ji jama'a, saboda haka duk abin da mutum zai yi, yayi dan Allah. Kullama aradu an yazida kharra ala qafahu. Kaji munafiki a duniya gashi yana sallah fa, amma akan tilas yake dan kar a ce wani baya sallah. To irin su in sun niyyar yin sujadar a zamanin sai su faɗi ta baya kan kiyarsu kuma. In sun niyyar yin gaba su sunkuya, sai kuma Allah ya mai da bayan ya sankame, sai kuma baya sai tif a baya. Ka gani, sun mai rafa unar usahum, sannan sai su daga kawunan su, wa qad tahawwala fi suratil lati ra'awhu fiha. Yayin surar da suka ga Ubangiji da farko ta jirkita kuma a wala maratin wani yayin. Faqala ana rabbukum, sannan sai Ubangiji ya ce ni ne mahaliccinku. Fa yaquluna anta rabbuna, kai ne Ubangijinmu. Sun mai daribul jisra ala jahannama, sannan kuma sai a ɗora sirati akan wutar jahannama. Wata hillu shafati, wato ceto kuma yayin ya halatta. Wa yaquluna, su riƙa ta Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Mu'minai abin da za su riƙa faɗa kenan: Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka sauke mu lafiya, Allah ka sauke mu lafiya. Za a hau sirati kenan. Allahu akbar. Mu'minai suke faɗar wannan. Qalu ya rasulullahi wa mal jisru? Sai sahabbai suka ce da annabi, to mazala ka ce za a ajiye jisri akan jahannam, menene jisrin? Qala, sai manzo Allah ya ce dadun, wani abu ne gashi nan muzlifatun fihi qada'ifun wa kilalibun. Allahu akbar. Kaji a ciki akwai wato ƙarfe mai kamar kurar ƙarfe, sannan akwai arabtakai kuma akan wannan abun masu kame mutum. Wani abun kawai saboda mutum munafiki ne, ba wai kamar yadda ka san kurar ƙarfe dai, gashi karfen baka ganin sa, amma da ka zo da kurar ƙarfe in ka girma sai ta dago shi. To akwai irin wannan mutum munafiki ne, gashi ana ganin kamar zai tsira, malam wannan abin sai ya ɗauke sai ya jafa a wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. To kaji akwai wani tudu kuma fiha shuwaikatun, akwai wata kaya yuqalu lahu sa'adan, ita kayar da take kan wani tudu ana ce mata kayar da yi. Fa yamurrul mu'minina akan da yin nan malam, akan wannan kaya ta tozan siradin, mu'mine za su gilma su wuce ka ɗarfil aini, kamar kirta ido. Mu'minan gaske kenan kuma. Wakal barki, waɗansu kuma kamar walƙiya sun wuce siradi. Wakal rihi, waɗansu kuma kamar misalin gudun iska sun wuce siradin. Waƙa ɗairi, waɗansu kuma kamar tafiyar tsuntsu sun wuce siradi. Waƙa ajaji da khairi, kamar kuma waɗansu gudun su a kan siradin kamar zaɓaɓɓun dawaki masu ƙarfi su kuwa su. Warikadi, kamar mahaya kuma. Fanaji muslimin, musulmi nan za su tsira. Allahu akbar. Wa makadushin mursalun wa makadushin fi nar jahannama. Allahu akbar. To jama'a, kun ji irin yadda ake ƙetare siradi, wato gwargwadon daraja daraja. Kaji wani kamar kifta ido imanin su kenan, wani kamar walƙiya, wani kuma kamar iska, wani kamar tafiyar tsuntsu, wani kamar gudun doki, wani kuma kamar gudun mutum a ƙasa. Wanda ma ya samu ya tsere din kenan fa. Allahu akbar. Amma sauran mutane a nan duniya masu munafunci da masu algus a cikin addininsu, to duk gaba ɗaya sun rufta cikin wutar jahannama. Hatta idza khalasa almu'minuna minan nar, har idan aka tsarkake wato mu'mine kuma daga cikin wuta. Fa wallazi nafsi bi yadihi ma min ahadin minkum bi ashaddu min shiddati llahi. Allahu akbar. Wato manzo Allah ya rantse, ya ce na rantse da sarkin da raina yake ga ikonsa, babu ɗaya daga cikin ku wanda yake mafi tsanani a ran nan, wato daga tsananin rukun da Ubangiji yake a ran nan, fi istifa'i lillahi yawmal qiyamati, cikin cikawar haƙi ga muminai ga Ubangiji ranar ta alƙiyama, li ikhwanihim allazina hum finnar fa yaquluna rabbana kanu yasumuna ma'ana. Kaji muminai suke ceto kuma a ran nan. Muminai ne za su riƙa zuwa wajen Allah suna nemo ceton ƴan uwansu musulmi waɗanda suka kai wuta. Muminan Allah ya kai su wuta waɗansun su domin munafukai ne, waɗansu kuma suna aljanna. To waɗanda suke aljannan nan za su je nemo ceto a wajen kuma Ubangiji ga waɗannan na wutar. Sai Ubangiji, a duniya tare muke yin azumi da waɗannan musulmin nan fa da kasa a wuta Allah, tare muke azumi da su na Ramadan, wai salluna, tare muke sallah da su kuma a duniya, wai hujjuna, tare muke zuwa hajji da su. Fa yuqalu lahum akhriju man arabtu. Allahu akbar. Kaji to kaji mu'mine ne waɗannan fa, ba ta kallon yanzu munafikan musulmi suka ce annabi ma wai ba zai ceto ba. To kaji mu'mine ma Allah zai ba su ceton, ya ce to tunda kun ce tare kuke sallah da su, tare kuke azumi da su, tare kuke hajji da su, to na ba ku izini a cikin su ku fitar da duk wanda kuka shaida shi. Duk wanda kun shaida shi to na ba ku cetonsa.
A fitar da shi. Kaji mu'mine ma. Allahu akbar. Fataharumu suwarhum ala nari fa yakhrujuna khalqan kaseeran. Kaji sai a harabta surarsa a cikin wutan nan, a ce to mai sura kamar iri ta kaza, Maliku, Ubangiji ya ce a fitar da shi. Sai a fitar da halitta da yawa a zamanin nan. Malam, ai ta yi ayari guda ana fitarwa, ana fitarwa, ana fitarwa da izinin Allah. Ka gani. Kada aka zati naru ila nisfi saqaihi, wani yayin da za a fitar da shi wuta ta kawo har zuwa rabin sawunsa tukuna za a yi mara azabar, ba fara ba, amma ta so mace daga ƙasa ta zo kan idan sawunsa ɗin nan, sai ceton ya zo kansa. Wa ila rukbatihi, wani kuma wuta ta zo iyaka gwiwarsa zai nutse. Thumma yaquluna rabbana ma baqa fiha ahadun mimma amartana bihi. Sannan mu'mine sai ce to Ubangiji, an fitar da dukkan waɗanda kace in mun shaida su a fitar da su, to duk sun kare, an fitar da su daga wutar. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu irji'u, ku koma dai, faman wajadtum fi qalbi mithqalu dinarin min khairin fa akhriju. Ubangiji ya ce da muminan nan ku leƙa cikin wutan nan, idan kun ga mutum wanda kuka shaida wato akwai imani a zuciyarsa misalin girman dinari guda, in an auna misalin nauyin dinari ɗaya, akwai imani a ransa kamar wannan, an ba ku ceton su fitar da shi. In suka leƙa su ce da Maliku ga jama'a suwa na suwa na suwa na suwa ne, fa yakhrujuna khalqan kaseeran, sai a fitar jama'a da yawa kuma a rannan. Summa yaquluna, sai ya rabbana, ya Ubangijinmu, lam nazar fiya ahadan mimman amartana bihi, ba mu bar ko mutum ɗaya ba wanda ka hore mu da ceto mu ceto shi, duk an fidda su. Summa yaquluna, sannan summa yaqulu, sai Ubangiji ya ce irji'u, ku koma dai, faman wajadtum fi qalbi mithqalu nisfi dinarin min khairin fa akhrijuhu. Ku leƙa wanda aka sami misalin rabin nauyin awan dinare ɗaya a cikin zuciyarsa na imani na aikin alheri, to a fidda shi. Fa yukhrajuna khalqan kasiran, nan ma kuma fito da jama'a masu yawan gaske. Summa yaquluna, sai su kuma ta ya rabbana, ya Ubangiji, lam nazar mimman amartana bihi ahadan, ba mu bar ko mutum ɗaya wanda ka hore mu baddin mun fidda su. Summa yaquluna, yaqulu, sai Ubangiji ya ce irji'u, ku koma dai ku leƙa, faman wajadtum fi qalbi mithqalu zarratin min khairin fa akhrijuhu. Wanda kuka sami a cikin zuciyarsa akwai misalin aikin alheri ko niyyar alheri misalin nauyin ƙwayar zarra, to shi ma a fidda shi daga wutar a kai shi aljanna. Ka san ita zarra kuwa wato yadda take, an ce ita zarra dan kankanta ba mai idan da zai iya kallon zarra da idan su ganta, domin an ce tana zuwa kan giran mutum, idan ta hau kan girar sai ta zauna a gurin tekwai, idan ta yi kwan te kwanci, idan ta yi kwancin ta kyankyashe ta ɗebe ƴaƴan ran da ta tashi in ka sosa sai ka ji kaikayi kuma ta ɗebe ƴaƴan ta kenan. Ka duba da gumi da ruwan alwala baya iya taɓa ta saboda kankanta, amma inda ne alheri a zuciyar musulmi rannan a kamar wannan abin a cikin wutar, to rannan sai Ubangiji ya fidda shi albarka mu'mini ƴan uwansa. Saboda haka jama'a mu so junan mu. Da haka Ubangiji ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai fa duk gaba ɗaya ƴan uwa ne. To wace ƴan uwantaka ce wacce tafi wannan? Kana wuta an sa mumini dan uwanka albarkar zumuncin muminancin an ce je ceto ka, ka kuma fito ka zama dan aljanna. To me ka gaba tsakanin musulmi da musulmi? Mu da muke da abokan gaba, ai musulmi ba ya da abokin gaba sai mukiyin Allah, mukiyin addinin Allah. Amma musulmi dan uwanka jiki ɗaya ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu kal bunyan yushayyidu ba'dhu ba'd. Mu'minai fa kamar misalin gini kuke, ɗaya na ƙarfafa ɗaya, ɗaya na ƙarfafa ɗaya, ba ɗaya na rushe ɗaya ba. Kuma mumini manzo Allah ya ce wato kal jasadi, kamar jiki ne. Wato yanzu haka alal misali ran da aka ce mutum ya tsansa ya yi rauni a jikin yatsan saboda zumuncin jiki, malam gaba ɗaya sai ka ji mutum in raunin ya yawa sai ka ga ya zo ya kwanta ya ce duk jiki na zazzaɓi nake ji. Wato duk jiki ya karɓi wannan cutar da ya ta sami yatsan saboda zumuncin su. Haka ake so musulmi mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, saboda kun ji ƙarshen lamarin yadda zai zama. To yanzu in ka ga mutum wanda ka shaida shi a duniya an ce ka ceto, to ka leƙa ka ga a duniya maƙiyinka ne, maƙiyin manzo Allah ne, ka ceto shi. To jama'a a riƙe zumunci da kyau, ka gani. To yayin nan idan sun fitar da irin wannan sai ce ya Ubangiji lam nazar fiya khairan, lam nazar fiya khairan, ba mu bar wani alheri a wutan nan ba, duk wanda alheri yake zuciyarsa nan su ce duk Ubangiji ka ba mu cetonsa kuma an fitar da su. Wa kana Abu Sa'id yaqulu in lam tusaddiquni bi hadha alhadisi. Wato Abu Sa'id al-Khudri da yake faɗar wannan hadisin ya ce amma ku masu sauraro kun ji na faɗi wannan tsari tun daga farko zuwa nan. To in ba ku gaskata ni ba, in ji shi wanda ya karɓo hadisin sahabin Annabi din, ya ce in ba ku ba da gaskiya da wannan hadisin ba, faqra'u in shi'tum, ku karanta in kun ga dama cikin ayar Qur'ani, inna Allah la yazlimu mithqala zarra, ko Allah baya tauye wa mutum wato misalin ƙwayar zarra in kai na alheri Allah ba zai kibiyan ka ba. Wa in takwa sanatun, in Aikin alherin ita zarran nan, misalin girman zarra ya zama kyakkyawa ne ka aikata, yudha'ifa, Allah zai ninka maka shi, wa yuti min ladun ajran aziman, Allah zai baka lada mai yawa, shine aljanna din. Fa yaqulu Allah, sai Ubangiji ya ce shafa'atul mala'ika, na ba mala'iku ceto, wa shafa'an nabiyuna, na ba annaba ceto, wa shafa'al mu'minuna, na ba mu'mine ceto, wa lam yabqa illa arhamar rahimin. Ubangiji ya ce to mala'iku sun yi ceto, annabawa sun yi ceto, mu'minai kuma sun yi ceto, to yanzu ba wanda ya saura sai miji kan miji ya kai gaba ɗaya. Allah kenan, shi kuma zai nasa irin rahamar. Fa ya qabiru qablata minan nari, sai Ubangiji ya danka danka guda minan nari daga wuta. Fa ya karuju minha qauman lam ya'malu khairan qattu. Dankar da Ubangiji ya ta cewa jama'a kaza a cikin wuta, ya nuna ya ce bakin daga guri kaza haka gaba ɗaya a fidda su. An ce waɗannan da za a fitar ɗin nan gaba ɗaya su aikin alheri ba su taɓa yin irinsa ba, ba su taɓa aikata wani abu a duniya wanda za a ce da su madalla ba. Kaji ko? Kada adu humaman, yayin nan ma duk sun zama gawayi gawaru gaba ɗaya sun ƙone. Fa fi narin, sai a jefa cikin wani kogi, fi afwahil jannati, a cikin kofofin aljanna nan kogin yake, yuqalu lahu narul hayat, ana cewa kogin nan kogin rayuwa. Fa yakhrujuna, sai mutanen nan su fito daga kogin, kama ta kharujul habbatu fi hamil sayri, kamar yadda ƙwaya take fitowa daga cikin gurin da magudanar ruwa take fitowa. A la tarawna ha, yanzu ba ka ganta takunu ala ila hajari aw ila shajari ba, ƙwayar ta koma kan dutse ko kuma ta koma kan itaciya. Ma yakunu ila shamsi asfaru aw ahdaru, ƙwayar da ta fito a cikin magudanar ruwa kullun dan shi na nan, ba mai kashe ta teja ba, ba ko mai ture ta ba. Yanzu ba ka ga kyanta yana fatsi fatsi ba ko yana kore kore dan kyau. To haka mutanen za su fito daga wannan kogin, ka gan su lafiya yau masu kyan gaske. Wa ma yakunu minha illa zil, ba abin da zai kashe gare ta sai inuwa. Yakunu abyadun qala fa yakhrujuna kallu uli fi raqabihim al khawati mai arifuna ala jannati. Allahu akbar. Kaji an fito da yan wuta, an waɗannan yan wutan nan Allah ya musu gafara, an kai su kogin rai, sun rayu, an fito da su, sai ka ga lu'ulu'u malam abin ado an ratayo musu a wuyansu kamar misalin tambari. Mala ɗan aljanna sai su ce da su haula'i utaqa'ullahi, waɗannan ƴantattun Allah kenan, allazina adkhalahumul jannata bighairi amalin amalu, waɗanda Allah ya sa su aljanna ba dan wani aiki da suka aikata shi ba, wala khairin qadimuhu, ba dan wani alheri da suka gabatar kuma. Summa yaqulu udkhulul jannata, sai su ji an ce ku shiga aljanna. Fama ra'aytumuhu, Allahu akbar, fa huwa lakum, a cikin aljanna duk abin da kuka tarar a ciki Allah yake naku ne. Fa yaquluna rabbana atayna ma lam tuda ahadan min alalamina, su ce Ubangiji ka ba mu abin da baka taɓa ba da shi ga dukkan abin da ka halitta ba ko Ubangiji. Fa yaqulu lakum indi ma huwa afdal min hadha, sai Allah ya ce banda wannan akwai wani abin da yafi wannan ma na ajiye muku. Fa yaquluna rabbana ayyu shay'in afdalu min hadha, sai Ubangijinmu wani abu ne kuma wanda yafi wannan. Fa yaqulu rilaya, sai Allah ya ce yadda ta gare ku ta fi wannan. Fala asadu alaikum ba'dahu abadan, Allah ya ce banda azabar da ne muku da har abada ba zan ƙara fushi da ku ba kuma. Allahu akbar. Tambihun, fadakarwa. Qawluhu fil hadisi atahum Allah fi adna suratin ɗin nan, to za mu bar wannan kisra haka saboda mu saba karatu. To jama'a a dai tattare gaba ɗaya abin da ake nufi mutum ya ji tsoron Allah. Waɗanda kaji Allah ya fitar ɗin nan da cewa ba su komai ba, akwai abin da suka yi amma mutane ba sani, domin akwai mutumin da zai rayu rayuwa, wani ma kafiri ne, wani kuma gashi nan majus ne, amma ran da zai mutu Ubangiji ikon mai kalmar shahada, ba wanda zai ji kalmar shahada. Saboda me Allah zai bashi wannan? Saboda wani alheri da ya taɓa yi. Abin da ka aikata kai baka san na kirki ba ne, Ubangiji kuma ya karɓi wannan abin. Ga kuma Allah bai yarda mutum ya musulunta ba, sai ran da mutum ya zo musulunta sai ya kalmar shahada. To in ya kalmar shahada nan saboda ita Ubangiji sai ya sa shi aljanna. Domin kalmar shahada ɗaya ta gafarta zunubin shekara 1000 sai Allah ya shafi. Baka ji abin da Annabi Musa ya zo ya samu Fir'auna ba ne? Ya samu Fir'auna ya ce Fir'auna Allah ya aiko ni ka faɗi kalma ɗaya tal, in ka faɗa Allah ya ce zunubin ka na shekara 40 da kake saba wa Allah, kai sa bayan Allah suke saba mara har kace kai ne Allah. Allah ya ce in gaya maka in ka faɗi kalma ɗaya duk zunubin nan ya ma gafara. Yace wace kalma ce? Yace ka ce la ilaha illallah ana Musa rasulullahi. Yace a ya ce haza ba idu. Yace wannan yayi nisa ba zan iya faɗar wannan ba. Yace ni in ce akwai sai ka faɗa. Da ya faɗa sau ɗaya Ubangiji ce sai ma gafara ya zama ɗan aljanna. Saboda haka jama'a a yawanta alheri. Kun ji yadda ake fitar da mutane daga wuta, amma kar ku ji an ce ba su yi komai ba, aikin ne da suka yi mutum ba zai iya gode masa ba in shi ne, amma shi Allah ya yarda da wannan din. Domin Ubangiji ya kona bawan Allah saboda mage, Allah ya sa bawan Allah aljanna kuma saboda mage. Yanzu kaga wani in ya ga kyanwa ma kashe ta zai.
To kaga ku akwai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wata mata tana kiwon kyanwa, wannan mage ɗin nan tana kiwon ta kullun, ta bata ci ta bata sha. Rannan magen nan sai ta je sai ta mata ta'adi. Da magen ta mata ta'adi, malam ranta sai ɓaci. Da ranta ya ɓaci ta kamo kyanwa ta ce yanzu kyan wannan duk abin da nake miki, in baki wannan, in baki wannan, ina kula da ke har in so miki abinci ki ci, kika zo kike min barnan nan, kya taɓa shi. Malam sai ta zo ta samo igiya sai ta ɗaure magen nan a rana tun da safe. Magen nan tana shan rana, tana shan rana, tana ta abinci, tana ta abin sha, ta kwana a nan. Ta kwana har gari waye ba ci ba sha, ta kuma wuni ga rana ga yunwa ga ruwa. Kan magarba magen sai ta mutu. Manzo Allah ya zo wucewa sai ya gani ya ce me ya samu wannan? Sai aka ce wance sai ta zo ta daure ta, ya ce a kirawo ta. Aka kirawo ta, ya ce me isa kika yi wa magen nan haka? Ta ce ya Rasulullahi, wannan kaji kaji dadewan mu da ita, in ba ta ruwa, in ba ta abinci, ta kwana a ɗaki na, ba abin da ba ne mata, amma ta je ce mun barna iri kaza, shi yasa ne mata haka. Manzo Allah ya sunkuyi da kai, jimawa kaɗan sai ga mala'ika Jibrilu, Ubangiji ya ce a gaya manzo Allah ya gaya matan nan duk bakin ibadarta ta baya Allah ya bata ta gaba ɗaya ta zama irin wuta saboda magen. Kun gani? To ashe mutumin da ba ya tausayin wani bawan Allah, Allah ma ba zai ji kansa ba. Ko? La yarhamu man la yarhamu. Duk wanda ba ya ji kan wani bawan Allah, jin kan Allah kuma. Ubangiji shi mai jin kan masu. Allah ya ji kan mu. Kun gani da yawa mun ga kissar arni, ku duba ku ga Baharam, maju sannan wanda ya ta arnancinsa shekaru har ƴarsa ma ya aura. Ƴarsa ya aura, ya aurar wa da ƴaƴansa kannansu kuma, sannan ga kuɗin ruwa sau ɗaya tak ya taimaki uwar waɗansu marayu ya bata abinci, Ubangiji ya ce masa gafara. Daga Maka aka aiko mutum waliyin su, aka ce in ya zo manzo Allah ya ce in ka je ka cikiyarwa ne, in ka same ka ce Allah ya masa gafara dan aljanna ne. Da ya zo ko ya dinga cikiya sai da ya same shi. Da ya same shi ya ce wani aibu kai na alheri, ya ce abin da na ya ce eh, ya ce to ni dai duk mutumin da na ba bashin kuɗi misalin fan 10, in zai zo zai kama fan 12, wani watan ma in ya zo ko ba zan fasa ba sai ko bashi. Ya ce aikin banza, ya ce wannan ai kafirci ne a shari'ar musulunci. Ya ce ba wannan ba, aikin alheri. Ya ce duk ‘ya'yana akwai maza akwai mata, to saboda ƙulla zumuncin ya da ƙanwa dama sai in haɗa wa da ƙanwarsa in auren musu. Wannan wali ya ce ba wannan ba, wannan kafirci ne a shari'ar musulunci. Ya ce to menene? Ya ce ka faɗi wani abu dai wanda ka taɓa. Ya ce to akwai autar yarinya wacce take duk cikin ‘ya'yana ita ce auta, amma ba kyakkyawa kamar ta. Yayin da ta isa aure na hana ‘ya'yan na ma manya-manyan ni na aure a bata. Kaji, wai gwaninta sa kenan shi. Wannan walin ya ce ba wannan ba, wannan ai kafirci ne a shari'ar musulunci. Alheri nake so ka faɗa min wanda kai. Ya tunani, ya tunani, ya ce to akwai wata ran wata mata ta taɓa zuwa nan ta kashe fitilar gidana. Sai da na ga an kashe fitilan mitan sai na leko sai na ganta tana ta ɗiban wato sauran abinci da muka zuba a kwata a bola. Na kama ta nace ashe ke ce ake aikowa, yar bincike ce ke, yar rahoto ce? Tace a'a, tace ni mijina ne ya mutu. Da mijina ya mutu ya bar mun marayu. Ni kuma ina jin kunya da rana riƙa yawo ina yin abu mutane na gani na ina jin kunya. Shi yasa kullum inda kuka zubar da sauran abinci sai zo in ɗiba in kai wa ƴaƴana. Yace gaskiya aka faɗa? Tace gaskiya ne. To mu je in gano ƴaƴan. Suna towa da shi malam da zuwa ƙofar gidan sai dinga jin kuka suna ya ummi, ya ummi, ya ummi, kowanne na ya inna sun ji motsin ta kawo musu sauran abinci. Ya buɗe, ta buɗe gidan suka shiga, ya ga yaran waɗansu na kuka, waɗansu na tsalle, abin da ta kwaso a cikin jujin nan malam suka danka, kowa yana cika baki yana shakewa. Sai tausayi ya kama shi, ya ce gaskiyarki.